Kuma rana ita yau kai tsaye insha Allah, muna fatan haka, za mu fara littafin Suwarun min Hayati Sahaba na shi wannan malamin Dr. Mustapha Murad insha Allah. Suwar min Hayati Sahaba, yadda ka ji wannan tabi'ai ba, to wancan kuma za mu ji tarihin sahabban manzon Allah ne. In Allah ya daga rana ita yau za mu fara shi insha Allah, insha Allah. Wanda yake so ya siya ko ya siya masallaci, kamar da kuka sani, ga bayan Allah nan sukan zo, wani ba su da kuɗin siyan littafi, ana bari a masallaci. To me magana ɗazu da Abdul Qudus ya ce 5,000. Da haka wanda yake so ya siya wa kanshi da wanda yake so kuma zai contributing ya siya wa masallaci waƙafi, sadaqatul jariya, to ƙofa a buɗe take. 5,000 in zaka siya kofi 10 wa masallaci, kaga 50,000 ne, kace kuɗin ba da yawa ba ne. In zaka siya kofi biyu wa masallaci, 10,000 ne. In kofi ɗaya ma zaka siya masallaci, karkare na wala Allah aljanna ka tana cikin sadaqatul jariyan nan. Zai yi baka garin wataran wani zai ɗauka ya karanta. Baka sai shi zaka mutu ba, zai yi ka mutu wani ya ɗauka ya karanta. An gane ai. Zai yi kaza, zai yi kaza, ga san abubuwa dai barjak. Ko ma kana raye ka riƙe naka a hannunka, wani ya ɗauki kuma wanda ka siya ya riƙe, Allah yana baka ladansa. Allah ya sa mun gane. Da haka insha Allah ƙofa abu ciki, duk wanda yake da gudu ba da yake da burin ba da gudunmawar siyan littafin da za a yi wa masallaci, to ƙofa buɗe take insha Allah ta'ala, ya samu koma da haya. A daga nan da ya zuwa ranar Alhamis mai zuwa, ko karatunmu na gobe Juma'a, ko karatunmu na Lahadi, ko karatunmu na Talata, ya samu mala haya ya ba da kuɗin da zai iya. Kuma ba shi sharɗi sai ka ba da 5,000 ɗin ba. Wani mai 5,000 ɗin za ta dame shi. To yanzu ko 3,000 ka bayar ko 2,000, wani ya ba da 3,000, wani ba da dubu, wani ba da 10,000, wani ba da 20,000, sai ga an haɗa abin da za a samu. Biyar muka samu, 10 muka samu, alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Haka muke buƙata insha Allah. Allah ya datar da mu.